Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin Mathematics, jerin darussan Basics of Calculation kashi na 9. A wannan darasi ɗin za mu ci gaba da bayaninmu ne na cancellation, inda za mu yi bayani akan multiplication ko kuma division. Ma'ana yadda za ka cancel out in ka zo ka samu yanayi wanda ya sa multiplication ko kuma in ce division ne a tsakani. To, kafin mu je kai tsaye zuwa wannan multiplication da division, zan so in maimaita mana abin da muka yi a baya na addition da subtraction a taƙaice. A cikin wannan addition da kuma subtraction, mun yi bayani kan cewa idan ka zo ka samu nan equal sign, sai aka ce ka zo ka samu wani ɓangare ɗaya na equal sign an zo an sa wani abu kamar a, sai kuma aka zo aka ce misali plus b, sai aka ce minus c, amma aka zo ka ƙare da minus a. To, a nan za ka zo ka fahimci cewa nan kana da plus a, nan kana da minus a, to waɗannan za su kashe junansu, sai zai rage maka da b ne minus c. Kaga sai mu ce is equal to b minus c. Duk da cewa wannan b ɗin plus ne, za mu iya ɓoye plus sign ɗin dalili da nan da shi muka fara rubutu a gaban equal sign ɗin nan. To, bayan mun samu wannan kuma mun zo mun fahimci cewa idan ka zo ka samu misali a ne, sai aka ce plus b, sai aka ce minus c ɗin, amma maimakon a sa minus a a can, sai aka zo aka ce plus a, zai zama ga a ɗaya a nan, ga wani a ɗaya a nan, dukansu plus ne. Sai ka zo ka ce a da a ɗin zai zama plus 2a, ma'ana a guda biyu. To, kaga za mu zo mu ƙare da nan is equal to, kaga muna da a guda biyu, sorry, sai mu ce muna da a guda biyu, 2a, ga b kuma da c, ma'ana plus b da kuma minus c. To, sai dai ka'idodin da muka faɗa, kafin ka iya wannan cancellation ko kuma ka yi wannan haɗe-haɗe ɗin, dole sai idan kowa na zaman kanshi. Ma'ana tsakanin in mun ɗauki a ɗin nan da b ɗin nan, ya zama akwai plus sign kamar yadda muka samu a nan, sannan tsakanin b ɗin nan da c ɗin nan ya zama akwai minus sign kamar yadda yake a nan, ko kuma a ce ko da plus sign ne zai yi haka nan, c ɗin nan a samu plus sign ɗin nan, ko kuma a samu a ɗin nan da plus sign nashi. To, sai dai wannan ko da ma ba a samu plus sign ɗin ba, amma idan ya zamana wa'inda kake so kai cancellation ɗin ba sa haɗe da junansu ko kuma ba sa haɗe da sauran rubutun, kamar a nan tabbas mun yi cancel out na misali in mun duba mun yi cancel out na a da wannan minus a. So da muka zo cancel out ɗin, muka duba wa'innan da za mu yi cancel out ko kuma wannan da za mu yi cancel nasu ɗin, waɗannan guda biyu, za mu ga ba sa haɗe da sauran ta ko ina sai ta addition ko kuma subtraction. Kamar yadda muke gani, a ɗin nan alaƙan shi da c shine a minus sign ko kuma ce minus, haka kuma a ɗin nan alaƙan shi da b shine minus, plus sign a nan, ko kuma ce plus. To, dalilin haka ne ya zama kana da lasisin cancel out nasu duka. Amma misali a ce ɗaya daga cikinsu yana da alaƙan da take kama da multiplication ko division, ba zai yi kai cancel out ɗin ba. Misali a nan a ce plus sign ɗin nan ba plus ba ne, a ce a wurin sai aka ce multiplication ne, to ba zai yi kai cancel out nasu ba, ba zai yi ba. To, dalilin haka ne yasa dole sai mun mai da hankali sosai wurin cancel out ɗin nan, dalili da maimakon cancel out za ka zo ka yi ɓarna. To, mun fahimci wannan a darasin da ya gabata. Sannan mun zo mun fahimci cewa idan misali ka zo ka samu irin wannan yanayi, amma sai ka ce nan ai a misali minus a ne plus b, sai aka ce minus c, ok, plus b, sai aka ce minus c, sai aka ce minus c. Yanzu da aka samu minus guda biyu a nan, amsan da zai zo ya faru shine kaga nan da wannan duka ɗaya ne, sai dai ba abun da za ka iya cancel out ba ne, dalili da suna ɓangare ɗaya na equal sign, mana suna nan ta ɓangaren equal sign ɗin nan, amma kuma sun zo ne da sign kala ɗaya. Dalilin sign kala ɗaya, za ka haɗa waɗannan guda biyu, sai ka ce ai kana da minus a minus a minus a guda biyu, kana da minus 2a. Sai ka zo ka ce to ashe waɗannan biyun za su zama minus 2a ne, sai zama is equal to minus 2a, sai ka ce Kaga ka gama da waɗannan. Saura mai rage su ne waɗannan guda biyu, shin su ne plus b minus c. Shikenan. Bayan mun fahimci wannan, ko mun zo mun fahimci nan equal sign, a nan ana da misali a plus b minus k ashe misali kenan. Sai nan kuma a ce kana da c plus k plus a. A wannan wuri idan muka duba da kyau, za mu ga cewa a nan muna da abu makamanta, ma'ana ga k a nan, ga kuma minus k. To wannan wurin ba zai yi samsam, ba zai yi kai cancel out ba. Mai sa shi ne wannan minus, wannan plus. Dalilin suna gefe-gefen equal sign shi, in ya zama na gefe-gefen equal sign ne, abin da za ka amfani da shi shine kawai idan suna da sign kala ɗaya. Amma in gefe ɗaya ne kamar yadda muka a bayan nan, za ka yi amfani da idan suna da sign daban-daban kamar yadda wa'innan suke. To dalilin haka ne yanzu a nan kaga kenan k da k ba za su yi cancel out ba. To amma mun zo wurin a, mana wannan a namun nan, za mu ga a ɗin nan muna da abu da suka zama kala ɗaya. Nan muna da plus a, nan ma muna da plus a, duk da cewa an ɓoye plus sign na a ɗin nan kasancewan yana kusa da equal sign. To abin da zai faru anan shine kaga zai mu zo muna da a ɗin nan zai kashe wannan a ɗin, sai zai rage maka da c plus k is equal to b minus k. Shikenan. Haka ne kuma muka ce ba wai lallai ne sai ya zama in plus ne da plus za su kashe junan sun ba. A'a, zai iya zama ko da a ce negatives ne. Misali, ka zo ka samu nan equal sign, sai ka zo ka samu a minus k, sai ka zo ka samu nan ko b minus k. To nan minus k da minus k sukan iya kashe junansu. To wannan shine a taƙaice bayani akan addition da kuma subtraction inda ake yin cancel out. Bayani na gaba kuma shine inda aka zo aka samu multiplication da kuma division. Su waɗannan suna tafiya tare. Idan ka zo ka samu division sign kamar haka, sai aka zo aka ce nan aka ce a times b times, okay, times b times c haka, sai aka zo aka ce all over ko kuma divide by, sai muka ce b times z misali, ko kuma ce z. To abin da zai faru anan, zaka dubi abin da ke sama da abin da ke ƙasa, shin akwai abubuwan da suka yi kama? Idan akwai, kamar yadda aka samu b a sama, b a ƙasan nan, za su kashe junan, sai zama b na ƙasan ya kashe b na sama, sai zama kawai ka rage da a ne times c a sama, a ƙasa kuma kana da z. To nan mun sani dama zai iya zama ab over z. To abin da ke faruwa a nan shine lokacin da kai cancel out din, yadda ake cewa shine zaka ce b into b, ma'ana b divided by b, za ka samu 1. Sai ka ce b divided by b, za ka samu 1. To sai kaga a wurin zaman b ɗin nan gaba ɗaya yanzu muna da 1 ne. Nan ma wurin zaman b ɗin nan gaba ɗaya muna da 1 ne. To zai rage mana kawai muna da a nan muka ce a, tunda a nan a ne, wannan a ne, sai mu ce a times, maimakon mu ce b yanzu b din ne ya zama 1 times 1, sai mu ce times, maimakon mu ce c, yanzu shi c ba abin da ya taɓa, sai mu ce times c a ƙasa. Kaga yanzu a sama muna da wannan. To wannan ko in ka warware shi zai zama a times 1, a times c, zai zama a c kawai. A ƙasa kuma muna da b a nan yanzu ya zama 1, sai mu ce 1 times z, sai zama z ɗin kawai. So sai zama z ne a nan. So shi yasa muka zo muka samu wannan amsa. Bari ƙara mana misali da mutum mu fahimta. Idan ka zo ka samu inda aka ce 2 times 4 times 3, misali ka zo ka samu haka times 3, sai ka ce all over misali 2 times 4 times 5. Idan ka samu wani yanayi kamar haka, za ka iya zuwa ka ce a'a, 2 da 2 za su kashe junansu. Sai ka ce yadda za ka kashe, za ka ce 2 into 2, ma'ana 2 divided by 2 a nan, sai ka ce equal to 1. Sai ka ce 2 divided by 2 a nan ma za ga 1 ne. To kaga kana da sama 1 maimakon 2 ɗin nan gaba ɗaya yanzu 1 ne. Shi yasa aka yi ja kan 1, kan 2 ɗin nan, ma'ana ba za ka sashi a lissafi ba yanzu. Haka nan ma ba za ka sashi a lissafi ba, amma wannan za ka sashi a lissafi. Sai ka ce to 1 times 1 times 4 ɗin nan, kaga kana da 4 times 3, kaga shi ma za ka tafi a haka kenan.
To anan ma za ka zo ka ce 1 ɗin nan ne yanzu times 4 times 5. To shi yasa ba za ka yi amfani da 2 ba. To idan ka zo a nan, kaga 4 ma za ka ce 4 into 4 1, 4 into 4 1. To don haka za ka zo ka kare da 1 times 1 times 3. 3 ne yanzu bai samu wanda ya taba shi ba. So za ka zo kana da 3 ne all over, in ka ce 1 ɗin nan times 1 ɗin nan 1 ne, times 5 kuma zai rage 5, sai zama 5 over 3. Shi yasa ma lokaci kawai daga an yi cancellation irin wannan ba za a wahala, ko kuma in ka iya ba za ka ma wahala ka damu da wa'innan batun da duka sun ba da 1 1 ne. Domin shi in kai sama nan duka times, in kai times abubuwan duka, in dai 1 1 ne, ko guda 100 ne, zai zo zama is equal to 1. Ma'ana 1 times 1 times 1 times 1 zai zama equal to 1 ne. To dalilin haka shi yasa kawai in aka yi cancel out kawai sai a dubi wanda ba a yi cancel ba, sai a tafi da su. Wannan ma a tafi da su. Shi yasa muka zo muka samu nan 3, nan kuma 5. Ka sani wannan misalai ne kawai nake maka da mutum ka fahimci yadda abun yake tafiya. In ba haka ba, ba za ka samu irin abun da ya kama da irin wannan ba. Kawai mun yi don ka fahimta ne mai kyau, ka gane ya ake cancel out na nambobi. To idan aka zo aka samu irin wannan yanayi, ka ga yadda zai kasance. So misali yanzu bari mu sa ABCD. Misali kai ne ka zo ka samu A, sai aka ce times C, sai aka ce times D all over K times D times M. Wannan mun sani mukan iya cire multiplication sign din kawai, sai mu rubuta shi da A C D all over K D M. To amma in muka duba nan, za mu ga ya kamata a ce mun fara da wanda suka fi kusa a alphabet, mana D da ya fi K kusa. Za mu iya cewa kawai maimakon wannan sai mu rubuta da D, sai mu sa K, sannan M. To abin da zai faru a nan, kawai za ka duba waye ne yake a sama kuma akwai irin shi a ƙasa a nan da kuma nan. Waye ne yake gida biyun nan? Kawai sai ka ce D ne a ƙasa da D ne a sama. So kaga mun zo mun rage da AC ne all over KM. So kaga yadda cancellation na multiplication yake. Wani lokaci kuma zaka zo ka samu, bari mu ce 2C, sai aka ce divide by 4D. To anan mun san da cewa wannan fa is equal to 2 times C ne kuma over 4 times D ne. To ashe za mu iya cancel out na waɗannan su kaɗai, mana su karan kansu, kamar da za mu iya yi a nan. To kuma mukan iya yi wannan na nambobi kamar da za mu iya yi a nan kenan. To a nan mu sai mu ce bari mu yi na nambobin nan. Sai mu ce to ai 2 into 2 1, 2 into 2 1, 2 kuma into 4 sai mu ga muna da 2. Ashe yanzu maimakon 2 yanzu muna da 1, maimakon 4 kuma yanzu muna da 2. So sai mu ɗauki 2. Wato abin da ya kamata ka fahimta a cancellation shine idan za ka yi cancellation, ba wai lalle lalle sai number za ka cancel out din sun zama daidai ba. Ma'ana ba dole ne ka ce ai kafin ka yi cancel out sai ka samu A ne, misali AB over AC ne za ka yi cancel out na A din da A ɗin nan ba. Idan nambobi ne ma, misali sai ka zo ka ce ai kafin ka yi cancel out sai ka samu 4 times C over 4 times D ne, misali zan iya cancel out na 4 haka ba. Ba wai lalle sai haka ba. Wani lokaci za ka zo ka samu nambobi, misali 8 times, misali bari mu ce 8 8x all over 4d, misali b haka. Misali za ka yi zuwa ka ce wani namba ne zan sa a nan in yi divide by wannan ya zo ya zama in yi divide by wannan ma zai yi daidai, babu ragowa. To idan muka natsu na zauna ce a 8 ɗin nan divide by 2, tabbas zai yi, zai zama huɗu ne cif. Ma'ana na ce 8 divide by 2 zai zama is equal to 8 divided by 2 zai zama is equal to 4. To amma me nake da buƙata? 2 ɗin nan idan na zo wurin 4 da shi zai yi, ma'ana number da ɗauka ne divide by 10 ɗin nan na yi abun a nan, idan na zo da number in na yi wa 4 zai yi. To idan na ɗauki 2 a sama na ce 8 divided by 2 zai zama 4, kaga zai yiwu kenan. Idan kuma na zo na yi wa 4 ma divide by 2, za a zo a samu 2, kaga ya yiwu. So zan ce a'a, ai idan na ce 2 into 8, misali 2 into 8, kaga ina da 4. Idan zan ce 2 into 4, kaga ina da 2.
To, ashe zan iya cewa ga 4, ga x a nan. 8 kan dama bara mu lissafi tunda mun ja layi aka zama na mun kashe shi haka. Haka nan ma ga 2, ga b, tunda ba a maganan 4 yanzu. Sai a ce ok, is 4x all over 2b. To, magana ya ƙare. Mun gama wannan? A'a, ba mu gama ba. Me yasa? Idan kai tunani, har yanzu akwai wani number da in ka ce wannan number divide by shi wannan number, za ka zo ka samu fa idan ka zo ka ƙarin irin wannan ma za a zo a samu zai dividing ɗin. Ma'ana, idan muka ƙara ɗauko 2, sai muka ce 4 divided by 2, za mu zo mu samu ansa a matsayin 2. To, in mun samu 2 a can, kaga in mun zo mun yi a ƙasa kuma za mu zo mu samu 1. Ma'ana, muka ɗauki 2 in divide by 1, divide by 2, kaga zai zama 1. So a ƙarshe kaga za mu zo mu ƙare ne da 2x all over 1b, ko kuma mu ce kawai is all over b. To, in har ka iya irin wannan lissafi, za ka gane cewa ashe tun daga nan ma nakan iya yin wani babban tsalle. Ma'ana, tun daga nan sai in ce ai kawai wannan 8 over 8x ɗin nan, sai rubuta shi a 8x, sai yi over 4b, don karin bata mana wanda muka fara a nan kenan. Sai zan ce to, yanzu ai wannan, to me zai hana in, tun da 2 na san shi ma zai zo yayi, amma sai na step da yawa. Sai yanzu in ce to, me zai hana in yi da 4? Sai in ce 4 into 4, kaga za mu zo mu samu 1. In na 4 into 8, kaga ina da 2. Kaga na zo na kare da kawai wannan 2 da x, mana tunda 2 sai in ce 2x, sai in all over b ne rage anan, domin ci na ce 1 times b dai, b din ne zai rage din. Kaga na gama samun ansa na a nan cikin sauƙi. Wannan kenan. Har yanzu kuma misalai na gaba, domin cin fahimci wannan abun da kyau, za mu iya za mu ce idan ka zo ka samu 2 times b, aka ce maka yana daidai da 2b. To, tun da haka ne, ko mun zo mun fahimci cewa a over b, misali multiply by b over c, zai zo ya zama ab ne over bc. To, tunda mun fahimci wannan da kyau, ashe kenan yanzu zan yi cancel out na b a sama da b a ƙasa a nan. To, in haka ne, shin na yi laifi idan na yi cancel out ɗin tun daga nan ne? Misali, b da b ɗin nan kawai sai na cancel out, sai na ce b into b1, b into b1. Na yi wani laifi? Za ka ga a'a, ban yi wani laifi ba. Duka nan daidai ne, da in yi a nan da in yi a can duka zai zama ɗaya. Haka nan kuma, tunda mun san da cewa idan aka ce a over k, sai aka ce multiply by a, wannan zai zo ya ƙare ne da a times a all over k. Tunda mun gane hakan, za mu iya zuwa mu ce nan zai iya zama a ce a square, duk da cewa ba mu san menene a square ba, kada mu damu, zan mu yi bayani a darussan indices gaban waɗannan darussa. To, a nan tunda na gane cewa idan ne multiplying wani abu a haka, kawai wannan zai zo ya zauna a sama ne kamar yadda kawai ya zo ya hau nan a sama. To, idan na zo na ce maka b over x, sai aka ce multiply by x, ashe mun zo mun gane zai zo ya kare ne da kamar yadda muka taɓa ya bayan mun bi doguwar hanya, mu ce wannan over 1, sai mu ce waɗannan times junansu, sai zo mu samu na da is equal to nan x, sai wannan times junansu a sama muna da bx. To, tunda zai zo ya zama wani bx ne, ashe kawai ma yana daidai da kawai mu ce b times x ɗin nan all over, misali wannan haka zai zo ya zama is equal to bx all over x. Kaga wannan kawai ya hau sama ne. To, haka ne za mu yi cancel out da nan, nan ma za mu yi cancel out. Tunda ya tabbata za mu yi cancel out a ƙarshe a nan, to shin laifi ne idan mun yi cancel out ɗin daga nan? Ma'ana, kawai daga wurin cewa b over x multiply by x, kawai sai ka zo ka ce wannan x ya kashe x ɗin nan kawai, ba shi kenan ka huta ba? Kaga zai rage da a sama kana da b nan, tun da zai zama 1, nan ma zai zama 1, sai ka ce b times 1, kaga kana da b. Sai mu ce b over 1, everything divided by 1, misali nan zai zama 1 ne kadai, everything divided by 1 is equal to b din.
Kamar dai da muka sani a baya. To idan ina so ka fahimce ni da kyau, zan nuna maka cewa idan za ka yi cancel out na abun da ya shafi addition da subtraction, tabbas za mu lura da cewa babu multiplication a tattare da wannan number da kake so ka yi cancel out ko kuma wannan letter ɗin. Misali, idan ka zo ka samu b over a, sai aka ce multiply by c, sai aka zo aka ce plus minus c. Tabbas mun sani ba za ka yi cancel out na waɗannan c ɗin nan guda biyu ba, duk da cewa wannan plus c ne. Me yasa? Shi ne domin c ɗin nan yana tattare da wannan group ɗin ne. To in muka yi haka, lalle za mu gane nan shi yana zaman kanshi. Ko kuma mu iya cire wannan plus sign ɗin, sai mu ce kawai minus c haka. Mun gane wannan yana zaman kanshi ne. To yanzu a hakan za ka gane ashe kafin mu cancel out dole sai mun samu c ɗin nan a ce yana zaman kanshi. To bambancin addition, subtraction da kuma ɓangaren multiplication da division shine, shi multiplication da division sai in ka samu abubuwan suna cikin group ɗaya, nan ne za ka iya yin cancel out. Su kuma addition da subtraction sai in abun kowa yana zaman kanshi. Ma'ana yanzu kamar wannan a ce ƙasan nan c ne, a nan c, kaga kawai zan yi cancel out wannan da wannan, c ɗin nan zai kashe c. In har ka samu ka iya yin cancel out ɗin nan, kaga kenan a cikin group ɗin ne kake yi. Kuma mun san da cewa ta ɓangaren addition ba zai yi kai cancel out na waɗannan ba, amma multiplication za ka yin cancel out na waɗannan ba. To haka shi da kanshi shi ma multiplication ɗin baka saka ce idan da a ce bari mu canza wannan ya zama a ce d ne a nan. To baka saka cancel out na wannan mai c na ƙasan nan da wannan c ɗin ba. Me yasa? Ka tsallake group nasu. Kamar yadda addition bari iya zuwa ya je ya kashe wani abun da yake cikin multiplication ko division ba, haka shi ma multiplication ba zai iya zuwa ya yi cancelling wani abun da yake ba a cikin group nashi ba. Kamar yadda na faɗa muku, wannan zai zama yana matsayin group ɗaya, wannan na wani group ɗin daban. Dalili da multiplication ne ya sa b ɗin nan d ɗin ne ya zama dole a cikin wannan group ɗin. To dalilin haka ne yanzu ba za ka yi cancel out daga group zuwa wani group ba. Za ka yi cancel out ne idan abun gaba ɗaya sun yi kama. Misali, idan group ɗin nan da wannan group ɗin abu ɗaya ne a ciki, za ka yi cancel out nasu ta ɓangaren addition da kuma subtraction. Misali, a ce nan gaba ɗaya kana da b over c multiply by d a haka, sai aka zo aka ce wannan gaba ɗaya ka zo ka samu irin shi inda aka zo aka samu minus b over c multiply by d. To wannan za mu ɗauke su a matsayin group ɗaya ne, ko kuma in ce a haɗa da wannan a cikin group ɗaya ne. To don haka a nan a tsarin addition ko subtraction za ka yi ɗaukan kawai kamar wa'innan ɗin duka kamar a ne misali, wannan ma duka kamar a ne misali. To ya bayyana ga minus ga kuma plus a nan boyayya, sai zama za ka cancel nasu dukansu biyu. Amma me kake da buƙata shine dole sai ka tabbata nan akwai minus sign da ya zama a tsakaninsu, ko kuma misali a ce in nan ne yake da minus sign ɗin, to nan in ya so ya zama plus sign. Amma za ka ce ga minus a nan, ga plus a nan, ya sa kai cancel out ɗin. Idan multiplication ne kuma, misali kana da a plus b a haka, sai aka ce over b plus c. Wannan ba zai yi kai cancel out ba kwata-kwata. Me yasa? Wannan b din na zaman kanshi, a ɗin nan na zaman kanshi, c din na zaman kanshi, wannan ma na zaman kanshi. Ba zai yi ka ce a'a, b da b za ka yi cancel out ba. Me yasa? Shine suna zaman kansu, domin alaƙan tsakaninsu ɗin addition ne duka. Misali, kaga nan addition ne, wannan wuri kenan addition ne, nan ma addition ne. Za ka yi cancel out ne kawai sai idan nan multiplication ne, nan ma multiplication ne.
Ko da ɗaya multiplication ne, ɗaya ba multiplication ba, za ka iya yin cancel out ɗin nan ba. Bari mu aje wannan a gefe. In ce kai ne ka zo ka samu a times b, sai ka zo ka samu a over a plus b. Wannan ba za ka yi cancel out nasu ba. Me sa? Shi ne wannan ba shi ne a nan ba. Za ka iya yin ne idan duka multiplication ne, kamar yadda muka faɗa mu ma. Idan har mana kawai abin da za ka riƙe shine idan har ga tsakanin nan multiplication, nan addition, ko nan multiplication, nan subtraction, ba za ka iya yi komai a kai ba. Mana kamar ka ce a times b, nan kuma a minus b, nan ma ba za ka iya komai ba, duk da cewa nan a subtraction ne, nan kuma addition ne. So ba za ka yi cewa wannan su yi cancel junansu ba, ko kuma misali ka zo ka ce wannan ya cancel wannan ba, haka kuma wannan ya cancel wannan ba, zai yi ba. Me yasa? Shi ne domin ana ganin wannan yana zaman kanshi, mana wannan na zaman kanshi, wannan na zaman kanshi, amma waɗannan suna matsayin group. Haka wannan na zaman kanshi, wannan ma na zaman kanshi, waɗannan kuma dukansu group ne. Domin su ɗin nan da muka ce group ɗin nan, kakan iya ɓoye multiplication sign na da yake nan ɗin nan, sai ya zama kawai a b. Haka nan ma kakan iya cirewa, mana wannan wurin shi ma kakan iya zuwa ka cire multiplication sign ɗin, sai ya zama ab kawai. Kaga su a haɗe suke, ba zai yi su rabu ba. To amma in mun ga wannan, kaga ya bi irin wancan tsarin, shi ma ba zai yi kai mai misali ka ce za ka yi cancel out ba, ko da duka minus ne misali, ba zai kai cancel out ba. To amma akwai wani yanayin da ake yin cancel out nasu. Wani yanayin shine yana zuwa da a ce nan bracket, sai ka ga nan a cikin bracket, nan ma a cikin bracket. Idan ka samu abu yanayi haka, za ka yin cancel out sama da ƙasa, muddin aka samu sign kala ɗaya. Nan an samu minus ne a sama, nan an samu minus ne a ƙasa, kakan iya yin cancel out. Haka kuma idan aka samu nan plus, nan ma plus, kakan iya yin cancel out. Za ka iya zuwa ka ce dukansu haka, domin cin bracket ɗin nan ya nuna kamar dukansu an yi grouping nasu a matsayin abu guda ɗaya. Kamar yadda muka ce, idan ka zo ka samu a b over c misali haka a matsayin group ɗaya, sai ka zo ka samu aka ce minus a b over c, kaga muka ce wannan zaka ɗauke su kaman ka musu ganin abu ɗaya ne, wannan ma ka musu ganin abu ɗaya. Misali sai ka musu ganin ma ai a ne, wannan ma a ne. Kawai sai ka zo ka ce ok, minus a ga plus a, kawai sai kai cancel out haka, wannan haka, wannan haka. So kaga a ciki akwai multiplication, amma duk da cewa akwai multiplication, ba a iya an yi ba a zo aka samu wani matsala ba, duk da cewa tsakanin a ɗin nan da b multiplication ne, nan ma haka, kuma ga ma division, nan ma division, amma bai hana an yi cancel out ɗin ba. To haka nan ma idan ka zo irin wannan, idan har suna cikin bracket haka, za ka yi cancel out dukansu. Misali a zo a ce nan plus, a ce wani abu da za ka iya zuwa kai cancel out ɗin da suna cikin bracket dukansu, kamar yadda za mu zo mu gani a cikin darussanmu na gaba. Wannan ba ma kamar misali an zo an ce multiply by c, nan ko a ce multiply by b, sai ka ɗauki wa'innan gaba ɗaya ma kamar abu ɗaya ne a ce a, nan ma kamar gaba ɗaya abu ɗaya ne a ce a. Kaga a zai cancel a, domin duka sun yi kama. To in mun riƙe wannan, kaga mun koyi yadda za a yi cancel out na lambobi daban-daban. Ba za ka zama misali ka riƙe baki ba, kamar inda zan ce maka a, ok, bari ce a over c, sai aka ce maka ko kuma in ce plus k, sai yanzu in ce minus k. In na zo na maka haka, ka san me dalili. Amma idan na zo na ce maka a over c multiply by k, sai na gama minus k, sai na ce ba zai kai cancel out haka ba, za ka gane menene dalili. Kuma za ka gane me nake nufi da a b c misali plus d, sai na sa su a bracket haka, sai na ce all over m k, sai na zo na ce multiply by k, sai na zo na cancel out na wannan k din, wannan da wannan k din. Za ka gane menene dalili. Dalilin shine kaga kana da a b c plus d ɗin nan a cikin bracket, an ɗauke su a matsayin abu ɗaya. Sai kuma na yi multiply by k, kaga sai in ce sa k din anan, ba sai in ɓoye multiplication sign din duka, in sa all over m.
Sai in ce ga k, kaga k zai cancelling k. Idan da a ce akwai m a sama, zai iya yin cancelling m. So wannan shine abin da za ka yi. Kuma inda akwai abun da yake daidai da irin waɗannan amma a ƙasa, shi ma za ka yi cancelling nashi. Misali, kana da a b plus d c, sai aka ce all over m misali c, sai aka yi open bracket, sai aka ce a b plus d c. A nan za ka cancel out na waɗannan, sai zai rage da duka anan 1, nan ma 1, sai kana da a sama 1, kana da mc. Da mutum idan an yi cancelling abu ɗin, zai rage 1 ne kawai. Za a yi 1 times wasu abubuwan da ke gaba, za ga 1 ɗin ne zai rage. A ƙasa kuma ga 1 a nan, amma nan akwai mc, kaga zai rage mc. So kada ka manta ka rubuta wannan 1 ɗin a sama, wannan kuma a ƙasa times wannan, to zai rage mc ɗin ne. Shi yasa muke da 1 over mc. Domin cika gane wannan abun da kyau, zan iya ce maka kamar ka zo ka samu a over ab, za ka yi canceling a, sai ka ce a into a 1, a into a a nan shi ma 1. Nan ba abun zai kashe b. Da a ce akwai b ne, mu ce b into b 1, amma nan ba zai yi ba. Sai mu ce to gaba ɗaya ai muna da a sama gaba ɗaya, kaga a ɗin nan baya aiki yanzu, amma mai rage? Ga 1. Sai mu ce ok, is 1, sai mu division line. Sai nan menene rage a nan? Kaga nan dai a ɗin nan da ya tafi, 1 ne ya rage. Ga 1, ga b, sai mu ce 1 times b, kaga muna da b. So an sai ya zama mana 1 ne over b. Idan kuma an zan samu 3a all over 6ac misali, yadda za ka yi shi ma mai sauƙi ne. Sai ka ce to ai cancel out da za cancellation da za ka yi tukuna, za ka ce a into a, kaga muna da 1, a into a nan ma kana da 1. So sai mu ce a nan muna da 1 x, c kuma ya a yanzu babu shi. Sai nan ma muna da 1, wannan a din shi ma babu shi na ƙasa. Sai mu zo mu ce to ya za mu yi cancel out na nambobin nan? Shin zai yiwu? Misali, ka ce 3 into 3 za ka samu 1, 3 in 6, 3 into 6, ma'ana in ka ce 3 divided by 3 za ka samu 1, 3 divided by 6 za ka samu 3, 2. Sai zo kana da 1 a nan, ma'ana in kai cancel out na 3 kana da 1, so nan in kai cancel out kana da 2. Sai zo kana da 2 ne a ƙasa, sama kana da 1. Sai ka ce 2 ɗin nan times c, domin ba abun da ya samu c, kuma ga 1 ma a nan, shi ma ba abun da ya same shi. To amma duka in ka ce 2 times 1 times c, zai zo ya rage maka, kana da a ƙasa kana da 2c, a sama kuma kana da ga 1 times 1 ɗin nan, ka kana da 1 ne. So wannan shine amsan da ka zo ka kare da shi. Abin da muke da buƙata ka ƙara sani akan wannan cancellation shine, yayin da ka zo kana wannan cancellation ɗin, kada ka manta cewa idan misali kana so ka cancel out na 7 over 14, za ka ce wani namba ne wanda idan kai divide by 7 a nan, ka zo kuma ka ƙara yin divide by shi wannan number. Misali, ka ɗauki wannan number a, sai ka yi 7, kai 7 divide by wannan number kan, misali mu ce a, za ka zo ka samu wani adadin da babu remainder. Haka kuma idan ka zo ka ce 14 divide by wannan a na kaɗin, harin za ka iya samu babu remainder. To wannan shine number za ka yi cancellation da shi. To idan muka duba, idan muka ɗauki 2, muka zo muka ce to 7 divide by 2, ma'ana bari mu ɗauki number mu a ce 2. Idan muka ce 7 divide by 2, za mu zo mu samu 3 and half, kaga ba zai yi mana ba. Haka kuma idan muka zo muka canza da 3, muka ce 7 divide, misali mu zo mu sa yanzu 3, sai mu ce 7 divide by 3, haka za mu zo mu samu zai yi amma da ragowa. To kaga baya cikin lissafi ko kuma bare mana aiki ba. Sai kuma mu zo mu ce to bara haka haka, sai mun zo kan 7 divide by 7, za mu samu 1. To kaga 1 ba remainder, babu wani ragowa. Sai mu ce to okay, yanzu da 7 za mu, sai mu ce to 7 divide by 7, 1. Sai mu ce to yanzu bari mu cancel out na wannan 7. Sai mu ce 7 din ne divide by 7, an samu yayi sau ɗaya kuma babu ragowa. Wannan 7 din kuma za mu zo mu ce to 7 divide by, okay, 14 divide by 7, za mu zo mu samu 2. Sai mu kace 14, sai mu ce 2. Ka ƙarshe muna da 1 ne over 2. To wannan wanda za su iya cancel out kenan. Bari mu ɗauki wasu wanda za mu yi misali yanzu. Misali, ka zo ka samu 6 ne over 10. Waɗannan sai ka zo ka fara da cewa wani number ne zaka ce 6 divided by shi wancan number kuma ya yi wa 10. Idan muka ce 6, sai mu ɗauki 2, sai mu ɗauki 2 a matsayin za mu ce 6 divided by 2. Eh, za mu zo mu ce yes, 6 divided by 2 muna da 3, kuma in mun yi 10 ma divided by 2 za mu samu zai daidai. So idan muka yi 6 divided by 2, za mu zo mu samu 2. Idan muka ce kuma, okay, sorry, 6 divided by 2 za mu samu 3. So idan muka zo 3, sai muka zo mu ce 10 kuma divided by 2, ma'ana da 2 muke yi yanzu, kada ka manta. Idan muka ce 6 divided by 2, za mu samu 3. Idan kuma muka zo muka ce 100, oh sorry, 10 divided by 2, za mu zo mu samu 5. So kaga za mu zo mu kare da muna da 3 ne over 5. To tunda mun zo mu samu 3 over 5, yanzu sai mu zo mu gwada gani shin akwai yadda za mu ƙara 3, misali ya zama ƙasa da haka. Misali mu nemi number da za mu ƙara yin cancellation na waɗannan. Wannan yadda za ka yi, in ka zo ka ce da 1, dama ba a yi da 1, sai ka zo ka ce to 3, ko kuma ce 2 divided by 3 divided by 2. Mu ɗauki 2 yanzu da shine za mu yi, sai mu ce 3 divided by 2, za mu zo mu samu zai samu ragowa. So idan muka zo muka ce 3 divided by 3, muka canza da 3 kenan, za mu zo mu samu ya yi daidai. To amma misali sai mu zo mu ce 3 divided by 3, sai mu ce 1. To amma idan muka zo muka ce 5 divided by 3, ba zai yiwu ba. To duk lokacin da ka zo ka samu na sama ya yi amma na ƙasa bai yi ba, to ba za ka yi amfani da shi ba. Dole sai ka je numban da na sama ya yiwu, na ƙasan ma ya yiwu. To a wannan wurin ba za ka samu numban da za ka ce 3 divided by shi wannan numban ya baka wani adadin da ba ragowa, sannan kuma ka zo ka ce 5 ma divided by wancan numban ba a samu ragowa ba. Duka za a samu ragowa. To shi yasa cancellation sai ka yi lissafi da kyau kuma sai ka yi tunani da kyau. Ashe yanzu idan muka zo wurin indices, sai na ce ai an zo an samu a times a times a times a, sai zan ce maka divide by a times a times a. Ashe za ka gane ina nufin kawai za ka zo ka ce wannan kai cancel wannan, ko kuma wannan ya cancel wannan, wannan ma ya cancel wannan, sai zai rage. Duk inda muka yi cancel ɗin nan muna da 1 1 1, nan ma 1 1 1. Sai mu zo mu ce to abin da ya rage mana shine a times 1 ɗin nan times 1 ɗin nan, domacin a wa'innan a ɗin yanzu sun mutu. Maimakon mu ce times a, yanzu sai mu ce times 1. Haka ƙasar nan ma mu ce 1 ne times 1 a nan, 1 times 1 times 1, nan ma times 1. Haka idan muka yi, za mu zo mu samu a times 1 times 1 a sama, duka zai zo zama is equal to a. A ƙasa idan muka ce 1 times 1 times 1, zai zama all over 1. So everything all over 1 is still the number ko kuma the letter. Kaga ya zama all over a. Kuma haka yake idan na zo na ce maka x times x times x all over x, in ce yes, in ce kai bari in canza x ɗin don yayi kama da multiplication. Mu ce y times y times y times y, sai aka ce over y times y times y times y times y times y times y. Abin da zaka zo da cancellation naka, sai ka ce kawai ai kana da wannan y din ya kashe wannan y, wannan zai shiga 1, nan ma zai shiga 1, wannan ma y 1 y 1, y 1, nan ma y 1 y 1 y 1. Kaga mun rage da irin wannan na ƙarƙashi. To sai ka dubi nambobin da suke saman ya suke. Kana da 1 1 1 ne, mana wannan y ɗin nan yanzu baya amfani, ba sa raye, mana mun cancel nasu out. Sai mu dubi nambobin da muka rubuta a saman nan, su ne za su zama nambobi masu amfani. Kaga muna da 1 times 1 times 1 times 1. So kaga ƙasa kuma muna da a nan akwai y, mana y da y da y. To sai dai nan kuma maimakon mu ce times 1, nan kuma sai mu ce times 1 1 1 1 ɗin nan. So za mu zo mu ga cewa a sama everything muka yi times 1 1 ɗin zai zo zama 1 ne duka, mana 1 times 1 times 1 duka 1 ne. Ƙasa kuma muna da y ɗaya ba a taɓa shi ba, ga wani ma, ga wani ma, guda uku kenan, sai zama muna da 3y kuma times ga wani ɗaya 1 1 1 ɗin nan zai zama shirme. Everything times 1 is still the number. Sai mu ce to y times y times y, kaga zai zama over Y times y times y. To idan muka warware wannan, kamar zamu gana indices, everything times itself 3 times will be raised power of 3. So zai zama y raised power of 3 shine answer. To wannan muna fatan ka fahimci wannan darasi din, kuma muna sa ran za ka yi exercise za su biyo wannan darasi din. Idan kana da ɗan matsala wurin fahimtar wannan darasi din, to ka koma baya ka maimaita wannan darasi din har sau biyu, domin ba kowane bayani bane za ka samu a ganin farko ko kuma kallon farko. Fatan mun gane kuma mun ƙaru kuma mun fahimta. Idan har mun amfana da wannan darasi din kuma kana so kai supporting a My New Science School, za ka yi mana liking ne, ka yi commenting, sannan ka yi sharing. Bayan nan wa uba kai subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin gudunmawa support za ka bamu ba na wannan na growing My New Science School. Mun gode sosai, fatan mun ji daɗin darasin, sai mu sake haɗuwa a cikin wani darasi na gaba. Barku lafiya, My New Science School.